Kin yi aure, kin riga kin yi aure. In kin fita fa, darajanki, gaskiya na ga muku, daraja ya riga ya kare. So dole ne ki zauna inda kike domin ki gyara. Baka san dalilin da yasa kika yi aure ba, shine inda akwai damuwa. Komai ya zama ba zai tafi daidai ba. So mata, idan muna so mu gina gidajenmu, idan kika shiga gidan aure, kada ki shiga da tunanin kwakwalwar na wata aure, wani iyali daban. Waɗansu mu mun shiga cikin aure ne domin ma saura abokananmu sun riga sun yi aure, bari mu tafi. Waɗansu mu mun shiga cikin aure mu san menene ya kai mu ba. So baka da plan yadda zaka training yaronka, baka da plan yadda zaka darajanta mai gida. Mu yi hankali, Littafi Mai Tsarki ya faɗa. Domin wasu matan babu hikima, da suka shiga gidan aure suna son waɗansu ne suna magana sai suna ji. A sai mata suna da aiki. Kina da aiki na lura da yaronki, kina da aiki na lura da mai gidanki. Ba za ki iya lura da 'ya'yanki a hanyar da ya kamata ba idan Allah bai jagorance wannan gidan ba. Ya kamata mu zama mata ne masu yin biyayya a cikin gidajenmu.